Kuma ka sani yau, Malam Fu'adu da muke tare da kai, yau ba zan bar wannan Kibla FM ɗin taku ba, wannan gidan rediyon ina nan ba zan bar shi ba sai malaman duniya sun kira waya sun gaya mana sallan nan ta Buhari da suke ba mu labari tuntuni. Sallar da ke akwai ɗin cikin Muwaɗɗa da Buhari da Muslim wanda suka ce a nan ake gane sallah, wai ba a iya gane sallah sai nan. Ni na ce babu ita, ta Qur'ani ce duk duniya ake yi. Saboda haka yanzu ga adadin raka'o'i, ga karatun sallah, ga yadda ake sallah a Qur'ani. Saboda haka waɗanda suke tambayar mu adadin raka'o'i cewa ina adadin raka'o'i, to muna jiran su su bugo waya su gaya mana adadin raka'o'in cikin wannan littattafan. Muna tare?
Muna nan tare, Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka. Wai yana jira malaman, wai duniya inda kake duka malami da kake sauraron mun Kibla FM, wai she ka zo ka nuna, wai ka zo ka nuna, ba wai lokacin ya kai kan Kibla FM da ya kamata a fito da abin duka a aje, a cire su ɗaya bayan ɗaya, a nuna inda maganan take, domin shi wai ya zo a shirye yake, ya kawo magana ya shimfida, bai so wani na ce ka ce, ka kawo maganan nan ka shimfida, ka kuma ka zo da kuma reference, wai bai so ka zo gaya. Shi sa kada zaka kira, wai ka zo da karatun ka ce ga inda yake, kuma a saya kan topic nan batun sha'anin sallah. Ya ce wai Alkur'ani kawai da shi za a yi sallah, ba wani abu kuma. Wai waɗanda suka ce wai hadisan ke fassaran sha'anin sallan, wasu bar wannan magana nan, ji Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka na Katsina State, Nigeria, shi ke tare da mu on Kibla FM. Website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da resources mu, akwai kuma contact details na Kibla FM.
Amma maganganun da malamai suke tuhumar mu a kansu, cewa sallah an ganta a Bukhari ne, an ganta a Muslim, a'a, an ganta a Muwaɗɗa, to kada mu manta da wata magana. Allah ka min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwila. Wannan aya ita ce ta sa sallar ta gagara. Sun yi ƙoƙarin yadda za su yi su canzan, Allah bai yadda ba.
Sheikh, ka Ka break wurin nan, ka ce wani aya ne wurin nan, ka break, ina so a kara a repeat wannan ayan nan.
Domin ya ce wala Na'am, wato aya Allah ya ce sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwila, sai ya ce ma aqimis salata. Wato iya ƙoƙarin yadda za su rikici sallah, Allah ya riga ya ba da tsari, don ya ce wala tajidu li sunnatina tahwila, sai ya ce aqimis salata. Shi yasa ta ki canzuwa. Amma maganan da nake da ita shine Imamu Malik shine ya fara yin littafi a duniya, kamar yadda mutane suke cewa ai sallah tana cikin Muwaɗɗa ne ko Bukhari ko Muslim, in ba a nan ba ba za ka iya fahimtar sallah ba. To abinda malamai suka rubuta, kuma duk malamin duniya ya san wannan, cewa shi Imamu Malik ba a haife shi ba sai bayan Annabi ya gama rayuwa ya rasu, kuma ya yi shekara 82 da rasuwa, sannan aka haifi shi Imamu Malik, haihuwa ma kanta, kuma shine farkon wanda ya fara littafin da duniya ke amfani da shi, shine Muwaɗɗa. To Annabi ya rasu da shekara 82 aka haife shi. To ko da radda aka haife shi ne an haife da alƙalamin shi, bai jira aka yanke mai cibiya ko wanka ba, kawai ya kama rubutu. To Annabi ya rasu da shekara 82 aka haife shi. To a tambaya farko, babansa Anas a ina ya ga sallah yake yin ta? Don lokacin dai bai haife shi ba balle ya rubuta mashi. Kuma Anas suna ne na musulmi, baban shi musulmi ne, to ina ya ga sallah tun da dai a lokacin Annabi ya rasu har shekara 82? Mai biyo bayansa Bukhari ne, shi kuma Annabi ya rasu da shekara 183 sannan aka haife shi. To shi ma korar da aka haife shi ya rubuta littafin, Annabi na kabari shekara 183 aka haife shi. To ina ya ga sallar yake yin ta? Sannan kuma babansa Ismail, kaji suna ne na musulmi Ismail. Saurara ka ji, Ismail sunan mahaifin shi Imamul Bukhari. To sadda aka haifi shi Imamul Bukhari, Annabi ya rasu da shekara 183, kuma duk malami ya san wannan.
To a ina ya ga sallar yake yi? Ya bari bai fara sallar ba sai da ya haifi ɗan nashi, ɗan ya rubuta mashi, sannan daga baya ya fara sallai, kuma shi ma ɗan ya jira sai da ya rubuta Bukhari sannan ya fara sallai. Sai Muslim, waɗannan guda uku su ne duniya ke takama da su. Imamu Muslim shi kuma an ce ba a haife shi ba sai da annabi ya rasu da shekara 195, jika ji, 195. To babansa Hajjaj, kaji baban shi Alhaji ne ma, har Makka ya je, Muslim bin Hajjaj. To shi baban shi ɗin nan wani irin aikin hajji ne? Sannan ta ya aka yi sallah har ya zo ya haifi ɗa ya sa shi a makaranta, ina ya gano sallarsa? To maganar ita ce, sallah ta fi ƙarfin zancen Bukhari ko Muslim ko ka jira sai ka karanta ma wani littafi. Sallah koyonta ake yi a aikace, domin yanzu nan ka haifi yaro tare za ku je masallaci da shi, da ya fara tafiya ya fara magana, a je man maganar yaro. Yanzu nan sai mutum ya zo ya musulunta da azahar, bai karanta Bukhari ba, bai karanta Muslim ba, hatta Qur'anin bai karanta ba, amma da shi za a yi sallar la'asar. Mutum ya musulunta dai yanzu za a ce to yanzu ba za ka yi musulunci ba, ba za ka yi sallah ba, sai ranar da ka karanta Qur'ani ko da ka karanta Bukhari ko da ka karanta Muslim. Shi yasa idan ka musulunta yanzu da azhar, da kai za a yi sallar la'asar, kuma ko Qur'anin kanshi baka karanta ba. To na farko, duk duniya kaf, bari in gaya muku wani abu wanda waɗanda ba su yi karatu ma ba su san shi ba. Na farko, duk duniya da kaga ana yawo, sallar Qur'ani ce ake yi, ba wanda ke yin sallar Bukhari ko ta Muslim, ta Qur'anin ce ake yi kwata-kwata. Da azahar din da ake yin raka'a huɗu, da la'asar da ake raka'a huɗu, magriba da ake uku, asuba da ake raka'a biyu, duka sallah ce ta Qur'ani ake yi. Amma kuma yanzu magana da nake so in kawo a faɗin duniya kuma, idan akwai wani malami da zai ce mana a'a, ai sallar da ake yi a cikin Bukhari take ko Muslim ko Muwaɗɗa, to yanzu ga Bukhari na aje gabana, ga Muwaɗɗa na aje gabana, ga Muslim na aje gabana. Yau taken karatun shine reshe ya juye da mujiya. Duk duniya kowa ya ji na kawo adadin raka'o'i a Ƙur'ani da adadin sujjada da yadda ake alwala da tahiya masallaci da kallon alƙibla. To yanzu sallan nan da aka ce mana akwai cikin Bukhari da Muslim da Muwaɗɗa, ni na ce babu wannan umarnin sallan kwata-kwata cikin Muwaɗɗa da Buharin da Muslim. Duk duniya sallar Qur'anin ce ake yi, mutane ke ba su sani ba, ake ɗaukan musu hankali. Saboda haka babu ita cikin Muwaɗɗan, reshen ya juye da mujiya. Duk wanda zai bugo waya ya san da sani, sai ya kawo mana umarnin wannan sallai, adadin raka'o'in nan cikin Muwaɗɗa, kuma ya kawo mana su ga hadisin, ya faɗi lamba kamar yadda kowace aya sai da na faɗi lambar ta. Gashi za mu buɗe shi littafin mu karanta in ya zo da shi. Na farko kenan.
Sheikh Yahya, ka wani maganan da yake ya puzzle na a little bit. Ka ce ka kira Anas, ka ce baban, ina ce shi wanda ya rawa baban shi Anas. To gabani ya ci ya tattara wannan littafin hadisan, shi Anasin ya yi sallan ta wani anya bi ma'ana Anasin shi bai yi zamani da manzo Allah ba ko bai ga manzo Allah ba?
Ai bayan annabi ya rasu shi da shekara 82.
82, na'am.
Ya haifi wannan ɗan nashi Malik, domin shi da shi bai manzon Allah kamar yadda malaman duniya suka rubuta, da shekara 93 da yin hijira aka haifi shi Malik. To kuma an ce annabi bayan ya yi hijira ya yi shekara 11 sannan ya rasu. To in ka cire shekara 11 nan nasa, wato Maliku ɗin, to tun da ba a haife shi ba, shi baban shi ya aka yi riƙa yin sallah?
Shi sa in to make it simple, Anas bai ga manzo Allah ba, to make it simple, magana ga kenan.
Yawwa, bai ga manzo Allah ba, balle har a ce shi ya gaya masa.
Very, very interesting, very, very interesting. Shi yasa wannan maganan ga wanda za ku kira shi ku zo da references na do maganan mai nauyi ne, in ji Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, wai tun da baban shi bai ga manzo Allah ba dai yayi shi yayi sallan shi.
Ya yi? Domin wasu sun doki hadisin da shi ya zo ya compile suke sallah da shi. Shin baban shi da wanne ya yi? Ya yi sallan shi? Wannan maganan ga ku log on kan website mu kiblafm.com, www.kiblafm.com, ku doki contact details, ku kira, ku kawo naku contribution. Mun buɗe phone lines nan, wayanda kuke sauraron mu, ku kawo naku wato contribution, ya so bawan Allah ga ya yi muna bayani. Domin wai maganan jan ido ne, bai so na ce ka ce wai wani shani in kana samani, wai a'a, ka kawo reference nan, ka ce ga inda magana aka yi maganan nan, ga inda maganan shi ya fito, ko ga dalilanka, kar ka zo gaya. In an kira za a ba ku dama ku shigo, ya so mu engage with Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka ya muna bayani. To Sheikh Yahya, wani kuma shehi tunani ya ce gabanin wato shi wannan da shi Anasin zamanin shi nan ba wani hadisan da aka compile ko dai a'a, domin an ce an samu wasu manya-manyan maluma before shi dan shi Anasin. Wannan mutane na bai yi doki takardunsu ya koya maka shi yadda ake sallah. Ai ba dole ba ne she ya wurin dan shi nan na wanda dan shi ya tattara ba she wannan ba. Wasu su yi wannan tunani, me za ka gaya ma wannan mutane?
Yawwa, ai dukkan littattafan da aka rubuta kafin Muwaɗɗa ba su ansu ba, ba wanda ya yarda da su. Don yanzu babu wani littafi da zaka je kasuwa ka sawo wanda ya girmi Muwaɗɗa. Sauran littattafan duka malaman duniya sun ce abin da ma aka taɓa rubutawa to ba a yarda da shi ba kwata-kwata, don babu shi yanzu a duniya. Muwaɗɗa shi ne littafin da ke kasuwa wanda aka fara yi a buɗa a karanta shi da sunan addini. Saboda haka to tun da shi ne, ina so in gane, shin shi Anas ɗin nan sai da ya jira ya haifi ɗansa, ɗansa ya rubuta masa littafi, ko yaya abin yake? Idan kuma shi Anas an yadda da sallarsa, ni kuma laifin mi ne da ban karanta Muwaɗɗa kuma na yake yin sallah ba a yadda da sallata ba?
Na'am.
Muna tare?
Eh, muna jin ka, Sheikh. Maganan ka na fitowa loud and clear. Duniya ana jin ka. Na'am.
Yawwa. Na'am, kamar yadda waɗannan littattafan duniya dama tana togo da su ne waɗannan, ni maganan da nake da ita yanzu ma, su Muwaɗɗan da ake magana fa da Buhari da Muslim, sallah adadin raka'o'in babu su a cikin wannan littafin, babu a Muwaɗɗan, babu a Buharin, babu a Muslim. A Ƙur'ani ne wannan sallar da na kawo, duk duniya ita ake yi. Malaman sun ɗauki hankalin duniya ne ba a sani ba, suka ce abun na nan cikin Buhari, yana cikin Muslim, yana Muwaɗɗa. To babu shi a ciki. In kuma akwai wani malami da ya ce akwai wannan adadin raka'o'in, ya gaya mana lambar hadisin mu buɗa ga littattafan. Babu ne fa kwata-kwata adadin raka'o'in a cikin wannan hadisan, babu. Babu shi a hadisi.
Ga wani caller kan line ya shigo, kila zai zo da ka muna wannan hujjan nan. Caller ne da yake hoton da ya use ma kan profile shi kana kamar babban malami ne da zai zo ya kawo muna wannan wangan yasa za mu je kan line nan mu ji shi. Assalamu alaikum, caller da ke kan line, suna da kuma da ake kira. Na'am. Caller da ke kan line, ba mu jin ka, a gyara sayuwa ya so ka shigo, kuma tun da ka shigo dole shi ka kawo wannan wato hujjan nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Fuad Wali Zamani. Hassan ke magana birnin Paris.
Sheikh Hassan, kana tare da mu on Kibla FM, kuma wannan dalilan da hujjojin Sheikh wai yana buƙata. Wai yau ranar karatu ne kuma za a yi karatu da jan ido, tun da ka kuma ka kawo wannan hujjojin ka karanta ma duniya ya so mu ji. Bismillah.
To masha Allah, jazakallahu khairan. Kibla FM, Allah ya saka muku da alheri. Kun zo muna da babban shehu. Shehu, sannu da zuwa shehu. Masha Allah. To
Yawwa, barka da warhaka, Malam Hassan.
Malam yayi karatu, karamar tun da malam ya doko yau. Ina ga malumma da kansu she sun yi zufa.
Zufa.
Wallahi, karatun da malam ya doko yau, ai mu kana da almajiran gaba abin da za mu ce, she mu ce Allah ya saka malam da alheri. Domin malam ya bari yau duniya ashe Kur'anin nan komi na ciki dama. To dama musulmi ma in baka yi imani komi na cikin Kur'ani ba ma, ina kake son ka je ka nemo shi? Domin yau idan arne ka ce ma arne kamar, Ku Qur'anin ku nan ma ashe ba inda ake sallah ma ciki. Sai an ne ya tambaye ka wannan, sai kace gaskiya babu, ya raina littafin ka ai. Wanda yake annan da kansu ma, wasu annan da kansu suna girmama Qur'ani don su san maganganu ne ke ciki. Sai yau musulmi kada kanka kuma kana shakkan wai Qur'anin ma ba sallah ciki, ba kaza ciki, ba kaza ciki. Qur'anin kuma ne Allah ya ce la raiba fi hudda lil muttaqin. Wannan littafi ne ba shakka ba kwankwanto ciki. To ya mumini kake shakkan shi babu? Shi sa yau dai ba zan yi wani magana ba, muna jiran dai malumman su zo su, don Shehu na jiran su, don yau wutan da Shehu ya zo da shin gari, ina ga malam she ka samu ruwa ka je kusa da kai.
Shi yasa na fahimce ka, caller, ka zo gaya kenan ko mun fahimce ka, don baka kawo wani aya ba, baka kawo hadisi ma, baka kawo ba.
A hadisi, ai to na kai ga aya, kana batun hadisi.
To me
Ya ja aya, wai lajiran malum masu zo.
To ka kuma na ayan, hadisi ma ka kawo, ayan kuma fa?
A duk ayoyin da malam ya kawo mu muna ai duk abin da Qur'ani ya faɗi.
Shi yasa kai ra'ayi da maganar malam da ya zo yin duka kenan.
Amanna kafa da annu komai na shiga.
To Eh, mun gode maka ƙwarai.
Qur'ani ke magana. Isa malumman mula jiran, jazakallahu khairan.
Mun gode Sheikh Hassan da ya kira. Eh, yana amsawa, mun gode da kira. Sheikh Hassan ya kira from Paris, France. Wai yayi ra'ayi da maganar da Malam Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka yayi, wai ayoyin da ya karanta nan bai bukatan shi zo da wani hadisi. Wai aya ake ana batun ayoyi, ni na je na batun hadisi, in ji caller nan, kun ji shi. Yasa ni kuma yana, wai ni kuma Na'am, bismillah Sheikh.
To muna masa Yau wato Malam Hassan da ya kira daga ƙasar Faransa, muna masa fatan alkhairi.
Na'am.
To yau kamar dai da muka ce reshe ya juye da mujiya, mun kawo adadin raka'o'i yau cikin Ƙur'ani. Yanzu malaman duniya muke so, tunda sun ce su ba na Ƙur'anin nan suke yi ba, a Bukhari ne da Muslim da Muwaɗɗa. To ni na ce babu wannan adadin raka'o'in. Dama surutu ne, mutane an san yawanci ba su yi karatu ba. Shi yasa sai a ce musu ai sallah tana nan a Muwaɗɗa, tana a Buhari, tana a Muslim. To na ce babu ita, ba wani wuri da hadisi ya zo. Ka jawo mana hadisi wai ya ce maka ku yi sallah asuba raka'a biyu, ku yi sallar azhar raka'a huɗu, ku yi sallar la'asar raka'a huɗu, ku yi sallar magariba raka'a uku, ku yi sallar isha'i raka'a huɗu. Babu wannan hadisin duk duniya wanda ya ba da wannan umarnin. In kuma akwai shi, to a zo a ja mana hadisin, ga littattafan muna tare da su, a gaya mana. Na Ƙur'anin nan shi kowa ke yi, ka koya ne, ka ga ana yi, shi ma wancan ya koya ake yi. Saboda haka dukkan annabawa haka suka yi wannan sallah. Amma wanda ya ce akwai a hadisin, yau ga littattafan hadisin a gabana, yanda na faɗi lambobin kowace aya, shi ma ya zo ya faɗa mana lambar hadisi, mu buɗa yau muga sallar nan ta hadisi da ake ba mu labarinta.
Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka ya yi magana, wai ba wani batun wani sha'anin sallah cikin wani littattafan hadisan, wai babu. Wai ka buɗe su za ka ga wani magana daban, amma ce maka sallah ka yi shi kaza, ka yi shi kaza, wai ba wani a ce raka ɗaya, biyu, uku da sauransu, wai ba ka samu wannan figures nan. Wai ba su ciki. Kuma ni kuma na samu maluma da dama da suka ce wai yana ciki, sarai yana ciki, an yi wannan zancen nan, sa'an nan kuma in ba shi nan kuma baka ganewa, wai baka fahimta.